Ta ce wannan ladan ta kare shi ne da ya gama iqama, to ladan bai da iko shi ko cewa daidaita sahu. A wannan shi ko na liman. Babu ruwanka, duk abin da mutane kai baka cewa daidaita sahu. Kawai iqama mutane su daidaita yadda sun ka sani a shari'ance. To da an kare iqamar liman shi kadiba sai ce to a daidaita, da ya ga wuri ya mace ce a rage nan sahu ya mace can inda ya wani a dan gyara a gyara ko wurin wani ka shigo dan ja baya, wani ka ja baya dan shigo gaba. Haka ake. Masallaci bai cika ba, sun aza sahu a haraba sai ce na wajen haraba ku shigo, duk aikin liman ne wannan. Illa ce su ko mutane mu kaga ba ruwansu. Kai ta mamaki masallaci bai cika mutum ya zama ne wallahi baka da sallah. Ko faɗa ma kowa ya tuba tun haraba sahu na ɗaya bai cika ba, kai tsayin ka sahu na biyu ga wuri a sahu na ɗaya, malamai suka ce wanda ya tsaya sahu na biyu ba ya da sallah. To bale ma wanda ga masallaci bai cika shi ya ce waje gaba ɗaya. Ko mutane ba ruwansu. Ya ma za ka tsaya sai an ce shigo ciki. Subhanallah. Da zuwa masallaci na to ciki ɗaya na duba sai na so ka kai na ga oke ba mashiga to sai in fita. Addini ne ba in ka je sayan mai tsayi kake sai an buɗa ce to wannan bismillah shiga layi gashi nan an rage ma. Ba tsayi kake ba, ƙoƙarin ma kake ka cira sai an ce ma an riga ka an tattare sai. Amma a sallah sai an ce mutum shi ka shigo da Allah ya tsayin ka can za ka yi tabin jami'i baka da sallah, ba maganar jami'i ba ko sallar baka. To wannan ne da ladan ya kare iqama, to yanzu tashi ta kare, yanzu kuma liman shi da ta cewa shi ka cewa a daidaita shi ka kaza shi ka kaza, jan sallah shi zai duk abin da ake yi. Allah madaukin sarki.